Assalamu alaikum. Da farko dai ina miƙa saƙon gaisuwa ta daga Mudansir da suka bani wannan kyauta a tamfa ta sanadiyar kallon wannan shirin fim ɗin da na yi, Ƙaramin Sani. Na ji daɗi sosai da wannan kyauta a tamfar da Mudansir suka ban, sun ƙara jan ra'ayina akan in ci gaba da zuwa shagunan su sayayya, saboda dama a kodayaushe nan ne gurin sayayya ta, ko da takalmina da yake gani a kafata da dukkan sauran abubuwa a nan na saya. Agogon nan ma na saye shi ne a Mudansir. Don haka na ji daɗi, ina farin ciki. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ɗaukaki kamfanin nan, Allah ya ba su ikon yi wa kwastoma adalci. Gaskiya ga fim ɗin nan na ɗan samu nishaɗi game da shi, saboda na ɗan ji daɗi fiye da yadda, saboda na fahimci wani abu daga ciki. Duk abin da aka ce ma Allah subhanahu wata'ala zai iya yi, karkai ja, saboda baka san sanda Allah ya yi ka ba, kana gudan maniyi ka dawo jini, har Allah ya sa kai wata.
Assalamu alaikum, sunana Mansur, kuma na zo na kalli wannan sabon shiri na Ƙaramin Sani wanda kamfanin SNB suka shirya su, kuma Falal ya bada umarni, Sani Domi ya shirya. Na ji daɗin kallon shirin musamman saboda yanayin labarin ya zo da sabon al'amari. Kamar irin labari ne na tatsuniya haka, irin abubuwan da ba shi ka gani ba. To mutanen da suke da sha'awar irin wannan labarukan idan sun zo sun kalla za su ji daɗin sa. Sannan kuma wani abu da ya ƙara min daɗi shine abin da ake cewa wai daɗin mene tuntuɓan me ake cewa ne, ya Hausa take ne. Gobara titi a Jos ko gaba ta kai ni gobara titi a Jos. Na zo na kalla fim, na yi dariya, na yi nishaɗi, kuma na fito na zo na shiga wata gasa ta kamfanin Mudassir and Brothers. Aka yi min wasu tambayoyi akan abin da na sani akan Mudassir and Brothers. To kuma sai aka samu wai sakamakon alkhairi da alkhairi. Dama ni ma'abocin zuwa shagunan sai na siyayya, kuma aka yi min tambaya akan abin da ya shafi shagon, na ba da amsa. Gashi nan na lashe. Kuma
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Gaskiya wannan fim da na zo gani, Ƙaramin Sani, na zo ganin shi kuma na yi farin ciki akan ganin fim. Sakamakon na ga abubuwa na al'ajabi da dama waɗanda kuma ya zamto wannan darasi ne ma ga gare mu gabaki ɗaya, gabaki ɗaya al'umma, akan cewar kada mu dinga saurin yanke hukunci ko a gaya mana abin da Allah ya yi mu ce kai, wannan abin ba zai yiwu ba. Gaskiya wannan ma ilimi ne gaskiya. Kuma ina godiya ga nasarar da na samu akan Mudassir and Brothers a kyautar da ya mana ta atamfa bayan fitowar mu daga wannan kallon wannan fim na Ƙaramin Sani. Muna godiya ga Allah, Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka, Allah ya kawo kasuwa. Kuma wannan fim Allah ya kawo ɗaukaka domin ilimi ne akan sa sosai gaskiya wannan fim. Na ji daɗin ganin sa. Ina godiya. Gaskiya ina ba wa mutanen da suke gida shawara akan cewar su garzayo su zo su ga wannan fim ɗin Ƙaramin Sani. Akwai ilimi a kansa sosai, akwai darasi sosai, mutum zai fahimci ya Allah ma yake.
Jama'a, mun gode wa Allah. Na zo na kalli fim ɗin Ƙaramin Sani a Film House Cinema a Shoprite, kuma sakamakon wannan kallo da na yi, ina fitowa sai aka ce mun akwai tambayoyi daga Mudassir and Brothers, wai za su ba da kyautar atamfa. Kuma alhamdulillahi ana yi min wannan tambaya na amsa, kuma na samu wannan kyauta gata. Saboda haka na gode, kuma ina yaba masu wannan fim ɗin. Fim ɗin ya kayatar sosai, ya zo da sababbin wato abubuwa masu ma'ana waɗanda ba mu saba gani ba. Ina roƙon cewa jama'a su daure su kalli wannan fim ɗin, yana da faɗakarwa, da nishaɗantarwa, da wazantarwa, da burgewa, da ban dariya, da jan hankali. Na gode.
Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ga mu dai a Ado Bayero Mall Cinema, mun zo ganin wannan fim mai suna Ƙaramin Sani. To masha Allah, wannan fim dai ya ƙawatar, kuma mun ilmantu, mun fahimci akan wannan fim, kuma har gashi mun samu kyauta daga Mudassir. An mana tambaya mun ansa, mun sami kyauta daga Mudassir and Brothers, kuma muna godiya. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma wannan fim da kuke gani, gaskiya ba a taɓa fim kamar shi ba. Ba a taɓa fim kamar shi ba, saboda fim ɗin nan ya ilmantu, ya faɗakar, yana nuna cewa kar ka ja da ikon Allah, domin Allah yana duk iya yin duk yadda ya so akan bawan shi. Ba a so ka wulaƙanta mutum duk ƙanƙantarsa, duk nakasarsa. Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira.
Jauro Hausa TV, danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Jauro Hausa TV don nishaɗantar da ku ko da yaushe.